Kar ka zo ka saba da ajiye kekenka always a Afirka, ka zo Europe ka ce za ka ajiye kekenka ko scooter ko babur ko wani abu makamancin haka randomly haka. So nan ba a bad parking. Keke ma, iya keke ma, idan ka zo sai ka yi settling nasa, ka yi arranging nasa, ka saita shi ko ina, sannan ka zo da key da mukulli. Kar kai tunanin cewa wai Europe babu barayi, babu inda ba thief, babu inda ba mutanen banza. So dole ne za ka zo ka yi arranging na kekenka. Before haka ka fara kulle kekenka, ka sa abun kullewa ka kulle shi, kuma ka yi arranging ɗinsa. A rashin yin arranging ɗin keke, za a iya cin ka tara tare da tafi kuɗin keken. So wannan dole a kiyaye. Ina mutanen mu masu attempting shigowa, muna muku addu'a da fatan alkhairi. So idan mutum ya shigo ya kiyaye. Kaga dai yacce ake arranging keke from beginning to the end, kowa zai jera nasa. Yawwa, sannan bugu da ƙari, ba a hawa keke babu helmet. Dole sai ka nemi helmet, sai ka nemi irin jacket ɗin nan da take nuna alamun akwai mutum ko kuma traffic dai a gaba. Saboda mostly yan Europe dai ka san wani sai ya je ya kwankwaɗi giyar sai ya zo ya hau titi, sai ya banke ka aikin banza.
Kaga a ƙa'ida mu kanmu ba mu cika doka yadda ya kamata ba. Ni kaina na sa helmet, amma kuma ban saka wannan rigar a yellow yellow wannan ba da take nuna alamun akwai wani abu a gabanka ko kuma akwai wani mai tuƙi a gabanka. So wannan shine full dress ɗin da aka yarda da shi before ka hau keke ka tuƙa za ka yi shi. Wannan saboda a tabbatar mana da muhimmancinsa, har inda muke aka zo aka yi mana bita akan wannan, aka yi mana lecture akan wannan kafin ka hau titi ka fara sanin dokokinsa.